الله
الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام. السلام alaikum ya yan musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala da ikonsa ya mayar da mu, ya kama wannan filinmu mai albarka, filin da muke tunatarwa kan addinin mu gwargwadon iko. Shi sanin Allah, eh fa, abu ne wanda yake mai wuya, abu ne da yake mai sauƙi. A cikin malamai dama in kana karanta tauhidi saboda ka san Allah, kana kara ilimi ne. Amma ka san Allah kam, la ya'rifu Allah illa Allah, la ya'rifu Allah, ba mai sanin Allah illa Allah, sai shi zatinsa. Wal ajizu an darki idraki idrakun. Kana karanta tauhidi, kana karanta tauhidi, yayin da ka je kace kai malami, ka ce kai Allah nan ba zai sanu ba, to ka san shi kenan. Yayin da ka kai ga cewar shi Allah nan kai ba zai sanu ba, to ka san shi. Wannan shine saninsa. Ba halin ka je ka san shi. La tudriku al-absar wa yudriku al-absar, la tudriku al-absar. Ido ba zai gan shi ba, basira ba zai gan shi ba, ba zai kebe shi ba. Wa yudriku al-absar, amma shi yake kebe da komai da komai. To shine wannan kawaidi, shine jama'a wannan littafin ko kaɗan nisa ka sani, ka san Allah. Tafsiri la ilaha illallah ne. Duk makarantar da ba sa karanta kawaidi, kar ku sa yaran ku a ciki. Eh mana, to la ilaha illallah, fasara la ilaha ba za ga musu ba, to me za ka karanta? Su yi suna ana ga musu shirme, wani wanda yake shirme komai da dare sa. Akwai abin da zaka sani, wajibi ne ka san Allah kai bawa. A bayan tukuna ka san sallanka da menenka da waninka. To ku yi ƙoƙari, ku nemi ilimi jama'a. Yaran ku kusa makarantar Ahlus sunna wal jama'a. Eh fa, mutanen da sun san Allah da a ilimi, ba a kwalkwalwa ba. Sun san Allah da ilimi da kuma littattafai magabata. Eh fa, wayansu suna cewa al'ulama wasu anbiya'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da dukkan annabi, duk annabawa na duniya, Allah na aika su a jama'ansu. Wa marsalna min rasulin illa bi lisani qaumi illa li yubayyana lahum. Wa marsalna min rasulin, Allah ba mu aika da manzo ba illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanensa, li bayyana lahum, saboda ya bayyana musu. Duk amanan annabawa na duniya aka aika wa mutanen garinsu, mutanensu wanda harshen su ɗaya, har zuwa manzanmu sallallahu alaihi wasallam. To manzanmu da yake mutum ne mai daraja, darajarsa yana da yawa, sai aka ce wa marsalnaka illa kafatan nasi bashiran wa nadhira. Allah ya ce mu aike ga illa kafatan nasi. Allah ya aike ka daga dukkan mutane. To shikenan, ga harsuna biliyan. To sai ya ce mana al ulama warasatul anbiya'i, malamai ɗin nan su ne magadan annabawa. To shikenan, yanzu hakan nan duk malamai, in kai babba ne, ka karanta Qur'ani da hadisi akan ka'ida, kana yin fassara, a zaman a kujerar manzanci kake zama. Kai Bahaushe ma hakan nan, Bayarabe ma hakan nan, Bature ma hakan nan. Kowane malamin addinin musulunci zaman ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. Malamai na zamani na kamar annabawan bani Isra'ila, darajansu haka ne, kuma hakan ne, kuma aikinsu ma aikin annabawa suke yi. To wani aiki annabci ba mun jahili ba, ba mun jahili ba ne. Ba mun jahili ba ne annabci jama'a. A sani tukuna fada. Sai ka samu wani wanda yake bai san, bai karatu ba. Wani wanda Na ban san nagari wai su gari ba. Nagari mun da muke gani wannan kam jahilai ne jama'a. Mutum bai karatun komai ba, sai ya ce wai yana karatun abin nan, Buhari, Muslim, kaza kaza. Lokacin da sun fara karatu ma sai su kama daga sama wai za su sauka kasa. Ba san komai ba. In sun zauna gaban kaset, abin nan, kyamara, su malamai ne. In sun tashi kaman kowa suke. Su faɗa abin da ransu yake so, kuma sun zaɓi malami guda ɗaya tak a duniya. Malaman su wanda sun yarda da sunan, sun zaɓi malami guda ɗaya tak a duniya. Shi ne Ibn Taymiyyah. A'a. Ina abin da ya kama daga Sayyidina Malik har zuwa Ibn Taymiyyah? Tsakanin duk sun manta da shi. Ibn Taymiyyah Allah ya aike shi, Allah ya halicce shi bayan shekara 1000. To kai ka bar komi na malamin maza, Malikiya, Hanafiya, Hanbaliya, Shafi'iyya, duk ka manta da su. Ka zo ka samu mutum ɗaya wanda yake hidima, ba mu ce ba mu camfe shi ba, amma ai shi bai riƙe komi da komi na addini ba. Addini nan duk malaman duniya suka taru suka riƙe shi. Malaman fiqh, imamai, an samu imamai guda huɗu. Malaman tauhidi an samu guda biyu, Ash'ariya da Maturidiyya. Malaman ƙira'a na Qur'ani an samu guda 10. Duk malamai suna da imami, imamansu. To saboda wannan ne jama'a a yi hattara, a yi hankali. Addini ba abin wasa ba ne, a ajiye hankali. In kana da hankali, kai musulmi, ka duba bayanka, ka duba bayanka, yaya aka haife ka? In musulmi ne ya haife ka, ka duba babanka na wani hali yake, yana da carbi ko ba shi da carbi? In yana da carbi, to in ka bar carbi, lalle ka san kai ma kana so ka bari hanya. In babanka yana addu'a bayan sallah, sai ka tashi ka shiga wani makaranta da kanka, ko an sa ka, sai ka samu makarantar da ba addu'a bayan sallah. To kai ma ka sani, inda babanka musulmi ne na ƙwarai, ka sani, saboda shi musulmi na ƙwarai ne ya haife ka, ya sa maka suna mai kyau, ya sa ka har karatu, ka karanta wani abu. To ya za ka yi sakar in saboda duk abin nan, duk mutumin Nigeria, kai Afirka gaba ɗaya, ba wanda zai yi sallah ya tashi ya gudu in ba wannan shekarun da wayannan 'yan bid'a suka fata ba. Allah yana cewa, "Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab." Qur'ani ne. Fa iza faragta min salati, ku je ku duba yawancin tafsirai na duniya wanda mun gani duk gaba ɗaya, zai ce, "Fa iza faragta min salati," yayin da ka gama sallanka, fansab, ka kafu, wa ila rabbika farghab. In ka kafu ka zauna, ka zauna kamar da an tona an kafa ka ne. In ka kafu ka zauna, wa ila rabbika farghab, kai kwaɗayi ga Allah. Allah ka bani duniya da lahira, aljanna, mata, kirki. To a nan duka za ka riba sallanka ba. Haka ne jama'a. Allah yana son a yi masa ibada. In bayan abin da Allah yana so ka yi shi, kai kuma ba abin da kake so ne, akwai a cikin hadisi. In mutum ya yi musulmi ya yi sallah, bai roki Allah ba, Allah zai ce mala'ikunsa, "Ya mala'ikuna, ga wannan bawa na yayi abin da nake so, amma shi ba abin da yake so a gurina, ku je masa sallansa." Akwai a cikin hadisi. To, duk musulmin duniya. To, annabi ya ce mana a cikin hadisi jama'a, duk wanda ya yi sallah, a bayan sallah in zai karanta Ayatul Kursi kafa ɗaya ɗaya, sauran abun ya zauna tukuna. Akwai dama ka ajiye abun naka saura. In kana karanta Ayatul Kursi kafa ɗaya ɗaya, ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai dai mutuwa. In mutum bai mutu ba, ba zai shiga aljanna ba. Akwai a cikin hadisi sahihi jama'a. To ka gani ba? Abin da zai kiyaye ka shigan wuta ba zai kiyaye ka duniya ba. To ina mutane yanzu? In ka suke assalamu alaikum sun tashi sun tsaya. Sun karyata da wannan hadisi, wannan hadisi karya kenan guri su koya ne. Sun ja guri malaman su. Wasu suke annabi bai yi ba. To kai jama'a, ko annabi bai yi ba, kai ba za ka yi ba?
Da kai da annabi daidai kuke? Annabi mawadaci ne. Ai ba daidai kuke ba. Annabi bai yi ba, ba hujja ba ne. Annabi ya hana shi ne hujja. Ai rayuwar mu gaba ɗaya, duk rayuwar mu nan kana gani wannan, annabi bai yi ba. Annabi ya sa irin riga da muke sa wannan ne? Ya sa irin hulan da mun sa? Ya zauna a gaban kibra ya yi wa'azi? Kai da annabi duk rayuwanka gaba ɗaya ma abin da annabi bai yi ba. In wani abu alheri za a yi sai kai ma campaign saboda ka hana ka ci annabi bai yi ba. Jahilai sai su bari addu'a bayan sallah. Ba carbi sai ce bidi'a ne. To agogo fa ba bidi'a ba ne? To me yasa baka hada su biyu su kwana ba? Annabi ya sa agogo ne, bai sa agogo ba? To sun ga wannan dan yana taimakawa cikin addini. Hablullahi ne, igiya ne na Allah. Duk wanda ya riƙe shi zai kai shi aljanna, a cikin aljanna ya je shi. Kuma akwai carbi kansa wannan suna ce bid'a ba bid'a ba ne. Sai na Abu Huraira, ku duba cikin hadisi Abu Dawuda. Sai na Abu Huraira yana da carbinsa mai 1000 rab, igiyansa 1000 ne. Sai an ya ja ɗaya ya gama 1000. Akwai a cikin hadisi Abu Dawuda a cikin hudu sita. Ummina Hafsa radiyallahu anha, Ummina Hafsa radiyallahu anha tana da carbi. Kwana ɗaya Manzo sallam ya je gidanta, sai ya tarar da ita tana jan carbi. In ta yi addu'a tana ɗauka tana ajiyewa. Take, "Meye wannan?" Yake, "Ai ina kirgawa ne, abin da nake ibadan nan ina so in ƙirga shi, in san abu kaza ne." Yake, me yake mata? Sai ya bata wani aya. Yake, "Ai ni na fita nan akwai wani aya na wanda na ja, wanda yake yafi naki nan so da yawa." Har ya kara mata wani addu'a. Kaga in kana karanta tabbat yada, ha, wanda yake darajarsa bai kai kul wallahu ba. Wani yake maka, "Ai kai kul wallahu," bai hana ka wannan ba. Jama'a, carbi wannan, wanda to duk musulmin duniya, inda ba kan dutse ya sauka ba, uban shi yana da carbi. Yaran yanzu sai suka bari akan malamai, wasu malamai wanda yake ba su san komai ba. Shaidan ya siye su, Turawa sun siye su saboda su rushe addinin musulunci. Carbi, ina laifin carbi? Wannan agogo ma za ka san lokacin sallah da shi, ba shi da laifi. Wannan ma za ka san addu'a. A cikin addu'o'i akwai addu'a da ana neman adadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana a cikin hadisi sahihi, "Wa inni la yuganu ala qalbi fa astaghfiru fi 70 marra aw 100 marra." Wa inni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yuganu ala qalbi, wani lokaci sai wani abu ya zo ya shiga cikin zuciya na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa astaghfirullah 70 marra, sai yi istighfari 70. Wani hadisin ya ce zan yi 100. To in shi zai yi istighfari 70 ko 100, kai ba za ka yi 1000 ba ko miliyan? Shi da ba shi da laifi. Allah ya gafarta masa zunubin da da bai yi ba, ko da ya Allah ya gafarta. Nan gaba ba zai yi ba, ko da ya Allah ya gafarta. Wanda yake da wannan garanti, in yana yin tasbihi 100 duk lokacin da wani abu ya shiga cikin zuciyar shi, kai wanda yake da ba kawai ba, ba za ka yi 1000 ba, jama'a? Balle ma cikin hadisi akwai, "Man salla alayya marratan," duk wanda ya yi min salati guda ɗaya tak, salla alaihi bi ashra. In ji Annabi, duk wanda ya yi min salati guda ɗaya, Allah zai masa salati 10. Wa man salla alayya ashran, duk wanda ya yi min salati 10, salla biha mi'atan, Allah zai masa salati 100. Wa man salla alayya mi'atan, duk wanda ya yi min salati 100, salla biha alfan, Allah zai masa salati 1000. Hadisi sahihi ne. Wa man salla alayya alfan, zamat katifahu fi dukhulil janna. Annabi ya ce duk wanda ya yi min salati 1000, to kafada da kafada za mu shiga aljanna. Hadisi sahihi ne. To jama'a, komai kwakwalwanka, komai hankalinka, in ba carbi ya za ka san ko ba ka son ka shiga kafada da kafada tare da Annabi aljanna? To ba ga shi wannan hadisi ne sahihi. Wani ma wanda yanzu ya ji nan zai je, yanzu yanzu zai je sai carbi. Wani shaitanun nan sun hana shi. Yayi in ka yi guda 10 ka samu 1000. Kuma yanci ne sawa kuma abin da Annabi ya faɗa duk gaskiya ne. In ka yi masa salati 1000, kafada da kafada za ku shiga Da fari aljanna. Wayannan abubuwa duka ba su bar yaran mu sun ji a gurin mu ba. Malaman sunna, in Allah ya so yi dama, Allah haka ne, in Allah ya so yi zai abin da sababi. Malaman sunna yawanci suka rufe baki, sai malaman shaidan suka buɗe baki. Eh mana, shikenan sai yara suka zama 'yan Boko Haram. Haka ne jama'a, haka ne. Kuma rufe bakin su nan ba laifi ba ne. Kowane zamani da irin tarbiyya nashi. Mu mutanen Borno an san mu da Qur'ani, an san mu da ilimi, alhamdulillah, an san mu kuma da lafiya. Har Turawa suna cewa Himan Basko ne, ana cewa Borno ƙasa ne da lafiya. To duk Borno ba taɓa samun mai wa'azi a Maiduguri ko mutum ɗaya ba kafin 'yan Izala su zo. A Kukawa, asima nasu na farko, ba mai wa'azi ko ɗaya. A Gazargamu, wa'azi suna garin su na farko haka wancan gaba ɗaya na shekara ɗaruruka, ba mai wa'azi ko ɗaya. Me suke yi? Karatu suke yi. Kowa da takardar zai je gurin malami ya karanta. Karatu suke yi, ba mai wa'azi. Karatun nan ko kuma ya kiyaye su, ya kiyaye iyalinsu, ya kiyaye addininsu, suna yi addininsu daidai. To sai ƙarshen zamani ya zo, sai aka samu wasu mutane baƙi wanda shaidanu sun haye su, suka zo, shikenan a layi yara suka je suka tsinta wasu abubuwa wanda iyayensu ba su sani ba. Aka wayi gari, gashi yara sun ɓaci, sun bar addu'a bayan sallah, sun bar carbi. Mu wanda yake samari da yake muna ganin yau shekara wajen 30 ba wani abu. Yayin da wayannan mutane suka zo, mu ne wanda muke buɗe musu baki da fari. Dole mu muka tashi muka fara wa'azi a wannan lokacin. Yau mun fara lokacin nan ya kusan shekara 30. Yayin da 'yan wa'azi sabo suka zo, sai mu muka samu, saboda dole mutum ya zo maka da bindiga, kai kana da kibiya, dole kai ma ka nemi bindiga nan saboda mu kare. Muka tashi muka soma wa'azi, amma duk da haka sai suka rinjaye mu da yake suna da yawa. Yau shekara wajen abin nan. Yayin da mu ne da fari. Yayin da 'yan Izala suka zo Maiduguri, sun ce ku mutane Maiduguri ba musulmi ba ne, kuna yin tarika. A nan suka fara. A lokacin ma muka yi musu talifi. Fajabu qawla izali aslimu ahla Barnawi, mub'adun kaunul Barnawi yuslimu inda Jasawi, alimun hafizu fiqhin tilmizan inda Gaugawi. Wani littafin nan, wani waƙen nan, yau shekara 30 ba wani abu. Mu ne muka fara, muka yi shi. Yayin da muka yi muƙabala da mu da su, muka gaya hukuma lafiyayye, muka zo a masallacinmu na masallaci na Bolori, muka fara muƙabala daga ƙarfe 8 har zuwa azahar. A lokacin duk malamai su suka zo gari garuruka. Amma sai muka tashi muka yi ittifaki akan mu da su ba za mu yi ittifaki ba har abada. Ittafaqna ala la nattafika abadan. Ya da sun ce Allah yana sama. A nan muka tashi muka wase jama'a. To har zuwa yau mu ma muna dafewa, su ma suna yi, mu ma muna dafewa, su ma suna yi. Haka nan Allah abin da yake suke yi, har suka zo suka haifar da yara wanda ana kiransu Boko Haram. Wayannan yaran ko su ne suka tarbiyyantar da su. Ba su da almajiri ko ɗaya ba. Wayannan malamai da muke gaya muku na gari mun nan, ba mu san wani gari ba. Amma na Maiduguri kam, Izala Maiduguri kam, mun san su. Ba su da malami, ba mu san malaman su ba. Ba su da almajiri ko ɗaya. Ba su da tawada, ba su da alƙalami. In sun tsaya kan drum, akan mimbari, su faɗa abin da suke so. Yara sai suka ɓata yara, suka ba yara bindiga, Suka ce iyayenku sun kafirce, suna tarika menene kaza kaza nan. Aka zo aka samu Boko Haram, wannan 'yan izalan Maiduguri ne suka kawo mana. To saboda wannan abin da muke ga yara su yi hattara. Ku bi hanyar iyayenku. Ya ku iyayen yara, ku yi hankali nan gaba, tunda kun ga aya. Tunda an ga aya, ai hankali, mu roki Allah, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye yaranmu, ya kiyaye ƙasanmu, ya kiyaye sarakanmu da sauran mutane mu duk gaba ɗaya. Musiban da ya same mu nan, ba mu taba gani irin wannan musiba ba. Ba mu taba gani ba wallahi. A cikin littattafan tarihi ma ba mu taba gani irin wannan musiba wanda yake ba irinsa wannan ba. To ba komai ya kawo mana ba. Malamai wanda ba malamai ba ne, jahilai suna malamai, su ne suka kawo mana wannan abun. To Allah ya kiyaye mu jama'a. To saboda wannan ne muna cewa nafiyul garadi ba, nafiyul wujubi fi'li, nafi tasiri bi quwwatin, nafi tasiri bi quwwatin. Wajibi ne. Allah bayan abu da ƙarfi. In ya so yin abu zai ce kun ya yakunu. Nafi tasiri bi tab'in. Allah bayan abu da tabi'a. Me ma'anan tabi'a? Ma'anan tabi'an nan, kamar an ce in ruwa ka zuba kan takardar ruwa, takardar zai jike. In ka ja kaya zai kawo maka ciyawa da sauransu. To ba haka ba ne. Allah din ko me yake yi zai shi a cikin kuduransa da iradansa da iliminsa da hayatunsa. Abubuwa guda huɗu nan da shi Allah yake abubuwansa: al-qudra wal irada wal ilmu wal hayatu. Sifatul amali. Wayannan abubuwa guda hudun nan, to da shi ne Allah yake duk ayyukansa. Yayin da iradansa ya so yin abu, iliminsa ya sani, kuduransa zai gama wannan abun. To saboda wannan ne, to a yi ƙoƙari a nemi ilimi ya ku jama'a. Mu nemi ilimi, mu kare kanmu, mu kare kasanmu, mu kare yaranmu. Saboda wannan ne, a yi hattara jama'a, a yi hattara jama'a. Masha Allah, alhamdulillah. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye kasanmu, ya kiyaye iyalanmu, ya kiyaye jama'anmu, Allah ya kiyaye addininmu. Jama'a, ai mai karanta Fatiha, Salatul Fati. Allah ya kiyaye mu kasanmu Najeriya gaba ɗaya, Allah ya kiyaye ta. Mutanen Najeriya Allah ya kiyaye su, Allah ya kiyaye mana addinin mu. Fatiha, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Fatiha. Subhanaka ma sallu la hawla wala quwwata illa billah. Fatiha.
Allah, Allah.